Abun da ya sa ni nake fitowa ina faɗa ma 'yan uwana Fulani, domin ni na tabbatar da cewa Bafulatani shi ya san sirrin 'yan uwansa Fulani. Haka kowace kabila ita ce tafi sanin kowane kabilan su sirrin karan kansu da kansu. Ya san inda ake yin daidai, ya san inda ba a yin daidai. Don haka shi yasa ni na san wasu kuskurorinmu, na san iya gwargwado wanda Allah ya sanar da mu. Shi yasa nake fitowa in faɗa mana domin mu gyara, ba wai don in fito in ci mana mutunci bane ba. Don mutum ya fito ya faɗa maka gaskiya ba shi ke nuna cewa maƙiyinka ne ba. Wallahi ina inda za ka gane baka da masoyin da ya wuce wannan. Duk mutumin da zai ɓoye maka gaskiya kuma a lahira he kun yi tsine tsine. Kai, ya tabbata cewa ranar lahira ɗa da uba ma he an yi tsinuwa da tsinuwa, ya ce, "Baba, me yasa baka nuna mun gaskiya ba? Allah ya tsine maka albarka." Ɗan ma ya ce, ai shi baban ma ya ce, "Kai ma Allah tsine maka albarka, me yasa da ka san gaskiyan baka bi ta ba?" A duk waɗannan abubuwan suna nuna mana cewa ƙabilanci bayi da kyau. Wallahi hanyar da muka ɗoro tun da muke yin ƙabilanci, me aka samu ci gaba a cikin ƙabilar? In ba cikin damuwa muke ba, cikin fitina muke kullum, cikin tashin hankali. Mun bar iyayenmu a cikin damuwa, ƙasa ta tarwatse, tattalin arziki ya watse. Kai karan kanka kana da shanun ma, ina kake zuwa kai kiwo? Ba ka da kwanciyar hankali. Don haka kabilanci ne ya jawo mana wannan abubuwan. Kawai in da mu gyara, bawan Allah, na rantse maka da Allah.
To alhamdulillah, na ji daɗin kallon bidiyon wannan bawan Allah. Suleiman bin Abdullahi ne ko ne, na manta asalin sunansa. Kullum ina bibiyansa, damuwansa kawai faɗi alkhairi. Wannan mutum mutumin kirki ne. To ga yanzu ga shi can su ma Fulanin yasu yasu, idan kana da shanu ka je ka yi kiwon shanu ma tashin hankali ne. Ka yi kiwon shanu ma tashin hankali, gashi nan na faɗa. Su ɗin ma ba daɗin abin suke ji ba.
Fitina muke kullum, cikin tashin hankali.
In sun shigo cikin garin su tsangwame su, idan suna can ƴan uwansu ba za su bar su ba. Ka gani? Allah kyauta dai alkhairi ne kawai. Yawwa, Allah kyauta alkhairi.
Baka da kwanciyar.